Select.
This is episode 11, scene 15, master shot 1.
Ware. Action.
Yau dai shirin Daga Taurarin Kannywood ya karɓi baƙuncin mace ta farko a masana'antar Kannywood, wadda ta kasance mai ɗaukar hoto mai motsi, wato camera woman. Wannan baiwar Allah dai mai suna Maryam Rumfa ta kafa tarihi a wannan masana'anta ta Kannywood, kasancewar ita ce mace ta farko da ta fara ɗaukar hoto mai motsi a masana'antar. Sannan kuma ta samu nasarar ɗaukar manya-manyan fina-finai waɗanda ake ji da su a masana'antar. Bari kuma ku ji yadda muka tattauna da wannan baiwar Allah, wato Maryam Rumfa, kamar dai yadda aka saba a cikin shirin na Daga Taurarin Kannywood, wanda yake zuwa muku akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, wannan dai wani shiri ne wanda aka ƙirƙire shi domin tattaunawa a taƙaice da mutanen da suke cikin masana'antar Kannywood kamar jarumai, mawaƙa, masu kyamara, masu light da sauransu. To, kuma shirin ana yin sa ne ta fuskar kiran waya kamar haka. To, kuma ana saka shi ne akan tashar Sabuwar Mujalla. To, yanzu dai masu sauraron shirin na san suna jira su ji, sun ji dai muryar mace amma ba su san wace ce macen ba. To don haka suna so su san wace ce kafin mu ɗan shiga cikin shirin, wace ce muke tare da ita yanzu.
To, a taƙaice dai sunana Maryam Yusuf Salisu.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Maryam Rumfa.
Eh, Maryam Rumfa. Kasancewar masu fitowa a akwatunan talabijin su aka mutane suka fi sani, amma kuma ku ne gatan masu fitowa a akwatunan talabijin ɗin.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da zan so na sani shine, ke wanne abu kike yi a cikin masana'antar Kannywood? Menene abubuwan da kike yi a cikin masana'antar Kannywood?
Ni aikin da nake a masana'antar Kannywood, ina yin DOP, wato Director of Photography.
Director of Photography, idan za a yi gwari-gwari kuma a ce camera woman.
Wato hoto mai motsi.
Eh, mai ɗaukan hoto kenan. Hoto mai motsi. Maryama, yawancin mutane idan suka shigo Kannywood za ki ga suna da burin zama jarumai. Ke kuma gashi masha Allah kyakkyawa yarinya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Amma kuma da kika shigo sai baki zaɓi acting ba, ko kuma dai kin zaɓi acting ɗin ba mu sani ba. Me ya faru kika kasance mai ɗaukar hoto?
Gaskiya tun farko, tun kan in san cewa ma zan taɓa haɗuwa da wani ɗan fim ko in sanya masana'antar Kannywood take.
Na'am.
Ina son harkar hoto, ba bidiyo ba.
Eh.
Ɗaukan hoto.
Eh.
Sannan sanda na shigo Kannywood ban shigo da niyyar yin kyamara ko in zama mai yin hoto ba. Na shigo da niyyar in yi acting.
Okay.
Dan ban san cewa a nan in ka zo za ka iya koyan abu ba. Na zata kawai in ka zo sai dai ka yi fim shi kenan ka zama superstar, ka zama celebrity.
Eh.
Sai kuma bayan da na zo sai na ga ashe a nan ɗin ma ana iya koyar da mutane harkar camera, sound editing, light da dai sauransu. Sai kawai na ce to ai ni ga ma abin da nake
Dama shi kike so tuntuni.
Sai na ce amma ban san lokacin, gaskiya ban san wa zan tunkara.
Na'am.
In ce mishi ina son in yi wannan abun ba. Na kai tsawon shekara ɗaya a masana'antar Kannywood, lokacin na ɗan sassaba da mutane. Na ɗan fito a wasu fina-finai haka.
Eh.
To sai na zo na ji labarin wani G-boy.
G-boy.
Wanda in ke je miki kawu.
Na'am.
Ya ai yana koya mutane kyamara kaza kaza kaza, ba da kuɗi ba, ba da komai ba, abin ma har ta ban mamaki. Sai na ce to shikenan zan je in same shi saboda ni ina son abun nan sosai. Ina zuwa kwa na yi mishi magana, ya ce ai ba matsala. Ake kyamara Allah ya tuba shi a kowa inda ma bai sani ba, balantana ni ta gida.
Masha Allah.
To kawai in shirya in zo a fara.
Eh.
In shirya na zo kawai muka fara kaɗan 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 kaɗan.
Har Allah ya kawo mu zuwa yanzu.
Masha Allah. To misali kafin ki shiga ɗin, ta hanyar wa kika samu kika shiga masana'antar? Eh?
Gaskiya shiga masana'antar fim, ka san lokacin da baka san kowa ba, za ka yi ta kama kama ne, kama nan ka kama nan ka kama nan.
Eh. Haka ne. Mm.
Amma dai akwai mutane kamar guda uku ko huɗu da zan ce ta sanadiyan su ne na shigo harkar fim sosai.
Na'am. Na'am. Ba sai an kama sunayensu ba kenan.
Eh, ba sai an gama sunaye ba.
To yanzu misali waɗanne fina-finai ne kika ɗan taka rawa a baya kafin ki fara yin camera woman ɗin? Kaman ɗaya biyu haka, waɗanne fina-finai ne kika yi fito a ciki kika yi acting?
Akwai
Maybe tun da an ɗan kwana biyu hada-hada za ta iya sa ki manta sunayen.
Gaskiya.
To shi kenan.
Kuma ka san lokacin tun da ba wai sai ka fito a star ba ne ko wani abu da zai zama a ce ka riƙe sosai. Amma dai akwai
Eh, haka ne. Kawai dai ɗan kamar extras ne haka. To amma idan na fahimta kina ɗaukan manya-manyan fina-finai waɗanda ake ji da su a masana'antar.
Eh, dalilin da ya sa waɗanda nake aiki da su
Yawwa. Eh.
gaskiya duka manyan DOP.
Na'am.
To yawanci za ka ga duk su suke handling waɗannan manyan ayyukan. Za ka ga da wahala wani babban fim na Kannywood ba su aka kira.
Eh.
To ni kuma da su nake aiki, a ƙarƙashin su nake. To za ka ga duk wanda za a je yawanci da ni ake tafiya. Tunda za ka ga in an tafi wajen set akwai cameraman, DOP, sannan akwai assistant.
Gaskiya ne.
To yawanci ana ɗauka na assistant.
To su wane ne waɗannan shugabannin naki da suke samun manyan ayyuka?
Yawwa, daga ciki akwai shi Abubakar Jiboy, shi ne ogana a kyamara na farko.
Na'am. Eh.
Sannan akwai Oga Balala,
Eh.
Murtala Balala.
Eh, Gabi kenan, Gabi.
Yawwa. To yawanci dai na fi yin aiki da su.
Eh, na'am, masha Allah.
Sannan akwai, sorry, akwai Ismail Fish.
Okay, Fish. Shi ma har da shi a ciki.
Har da shi gaskiya.
To shikenan, akwai wani abu da zan tambaye ki yanzu. An ba a rasa nono a riga. To a matsayinki na kyakkyawar budurwa, kyakkyawar yarinya, da duk wanda ya ganki ya san cewa wannan yarinya kyakkyawa ce.
Gaskiya.
To wane ne yake da ya samu wannan nasarar kasancewa saurayinki a cikin masana'antar Kannywood?
Gaskiya a masana'antar Kannywood ba ni da saurayi.
Eh, kakaf babu.
Ba ni da saurayi.
Sai irin dai kawai dai ana dai zama, ana dai mutunci, ana girmama juna.
Sosai ma kuwa, saboda ni suna gani na ƴar ƙarama, kowa yana mun daga mai ɗauka na ƙanwashi ke ya.
Gaskiya ne. To wace ce wadda kika fi shakuwa da ita a kamar misali babbar ƙawa a cikin masana'antar?
Gaskiya. Gaskiya ba ni da babbar ƙawa a masana'antar Kannywood.
Eh, nan ma babu. Masha Allah. To yanzu misali a cikin wanda matsala kika fuskanta ko kuma yanayin gida, kasancewar ana ta surutai a masana'antar cewa a masana'antar ba ta dacewa da addini, ana ɓata tarbiyya da sauransu. Ke ya kika fuskanci shiga masana'antar daga gida?
Gaskiya ban samu wannan ƙalubalen ba saboda already akwai waɗanda suke ƴan uwanmu ke cikin masana'antar.
Eh.
To gaskiya ni ban samu wannan ƙalubalen ba.
Na'am. Akwai wata kyauta da aka taɓa miki wadda ta kika shiga mararin jin daɗi da farin ciki wadda ba za ki iya mantawa da ita ba?
Kamar award kenan?
Ko award ko kuɗi ko wani abu dai na kyauta haka ta musamman.
A masana'antar kake nufi ko kuma ta dalilin masana'antar ko?
Eh, ko ta dalilin masana'antar ko a masana'antar, kawai dai kyautar da ta sa ki farin ciki da nishaɗi da walwala da farin ciki da jin daɗi.
Eh, gaskiya akwai.
To wace kyauta ce? Kuma wane ne ya ba da kyautar?
Akwai wanda ya gani ina aikin kyamara, irin abin ya ba shi mamaki, ya ce bai taɓa ganin irin mace a arewa haka tana ta duk irin ayyukan nan da maza suke yi tana yi ba. Ita ba ta zaɓi kaza kaza ba. Irin abin nan don ya ƙara min ƙarfin gwiwa shi ne sai ya mun kyauta ta kuɗi.
Na'am. To yanzu misali kina ɗan yin wasu bincike-bincike da kike ƙara ilimi a fannin ɗaukan hoto, ko kuma kawai dai da abin da baki sani ba kina tuntuɓar su waɗannan shugabannin naki ne?
A gaskiya ina dubawa. Ina duba tutorial
Kina ɗan bincika wasu abubuwa. To yanzu misali ya kike kallon ci gaban Kannywood akan ɗaukan hoto da kuma fina-finan duniya kamar irin su fina-finan America da na India ta fannin ɗaukan hoto, ya kike zaki kwatanta Kannywood ta kusa kamo waɗannan fina-finan ko kuma da sauran tafiya a gaba?
na kyamara. Gaskiya har yanzu dai da ɗan saura, amma dai idan za ka haɗa shi da yanda muke a da, ni ba ma a da ba, daga lokacin da na shiga zuwa yanzu, gaskiya akwai bambanci sosai, tun daga harkar lightning da ake yi a fim da na da da na yanzu, gaskiya akwai bambanci.
Eh. Eh.
Sannan kyamarorin ma an yi upgrading duka, za ka ga waɗanda suke amfani da Mark 3, Mark 4, yanzu duk an ƙara ci gaba, za ka ga yanzu ana amfani da Black Magic, Black Pocket, waɗanda ma irin ba su da irin ƙarfin su yi amfani da su a da.
Eh. Na'am.
Yanzu za ka ga an samu canji, suna iya amfani.
Gaskiya ne. A cikin kan masana'antar da an samu ci gaba ta wannan fannin sosai.
Gaskiya an samu ci gaba.
To Maryama, daga ƙarshe wanne buri kike so ki cimma kasancewar ki 'yar masana'antar Kannywood kafin Allah ya kawo lokacin da maybe ko za ki aure ko kuma wani abu mai kama da haka? Wanne buri kike so ki cimma kasancewar ki a cikin masana'antar?
Gaskiya babban burina yanda na ɗauko abun nan kuma na samu goyon baya, don gaskiya goyon bayan da aka bani aka ƙara ƙarfafa min gwiwa shi ya kai na har zuwa yanzu.
Gaskiya ne. To wane buri kike so ki cimma kenan?
To ina so, ina burina in samu in buɗe studio nawa na kaina, in tada team ɗina, in zuba mata zalla a ciki.
Masha Allah. A'a haba, to kuma sai za a fi ma haka?
Wallahi tunda ai yanzu ma maganan da nake maka, kaga yanzu ina aiki da Arewa 24 ke ɗaukan shirin Daɗin Kowa.
Eh.
Yanzu haka fita aikin da nake, akwai yarinyar da ta gani ta fara zuwa, ita ma tana cewa tana so ta yi.
Masha Allah.
Aka ce a gwada ta. Yanzu haka maganan da nake maka kullum da ita nake fita aiki ba da salari ba, ita za ta yi transport ɗinta ta zo kawai saboda ta koya, kuma ana gwada ta ne a ga za ta iya ɗin.
Masha Tana so ta koya.
In ta ɗore su za su ɗauki nauyinta da komai da komai.
Idan za a fim
Kaga ni ko iya wannan ma ai ba ƙaramin Ehen, tunda a ce ta dalilin ka wani har yi sha'awa kuma har ana nema a taimaka mishi.
nasara ce. Gaskiya ne. Idan za a fim na mata zalla, waye zai rubuta labarin? Ke ce za ki rubuta?
A'a, ba ni zan rubuta ba, ni ban iya rubutun labari ba.
To misali idan za a ce wannan ga mijinta, wata macen za a samu a ce ita ce mijinta?
No, ba haka nake nufi ba, ina magana akan kyamara ne.
Ok, crew ɗin misali dukkan mata ne za su yi aikin.
Gaskiya.
Ok, har darakta ma, to sai ku samu daraktiya.
Already akwai daraktoci mata, akwai producers mata.
Eh.
Kamar su Hannatu Bashir, su Rukayya Dawahiya, su da dai sauransu, ga sunan suna nan da yawa da suna yin directing kuma suna producing.
Eh. Hanan ba?
Dama dai waɗanda suka rage light, editor ma kaga akwai Hauwa editor already muna da
Eh, akwai Hauwa. Eh.
So sound, light shine ba mu samu ba har yanzu.
To insha Allah shi ma za a samu, da fatan Allah ya cika miki waɗannan burika naki da ma waɗansu ma da baki faɗa ba, Allah ya faranta miki ya cika miki su.
Amin ya rabbi, na gode sosai.
Masha Allah, tashar Sabuwar Mujalla tana miki godiya da lokacinki da kika ba mu.
To ni ma ina taya ku murna, kuma Allah ya ɗaukaka tashar Sabuwar Mujalla ya sa ta fi haka.
Amin ya Allah Maryama, mun gode sosai, sai an jima.
To babu, na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV.
Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.